A yammacin wannan Litinin da ta gabata, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gana ganawar farko da sabbin hafsoshin tsaron Najeriya wanda ya naɗa ranar Juma'a da ta gabata, bayan korar da yawa su Christopher Musa. Da misalin ƙarfe 4 na yamma dai sabbin hafsoshin tsaron suka dira a fadar shugaban ƙasa ta Aso Rock Villa. Dukkaninsu a cikin wata baƙar mota ƙirar Mercedes-Benz Sprinter tare da kirar wata Toyota Land Cruiser Koriya a gaba. Sun gana da shugaban ƙasar ne har na tsawon minti 40, tun daga misalin ƙarfe 4 na yamma har zuwa misalin ƙarfe 4:40. Daga nan suka sauko suka shiga motocinsu suka koma wuraren aikinsu. Amma fa ganawar tasu ta kasance ta sirri domin ba a bar manema labarai sun ɗauki ganawar tasu ba. Wanda ake kyautata tsammanin cewa ganawarsu dai ta'allaka ne kacokan kan batun tsaron ƙasa. Musamman raɗe-raɗin da ake yi cewa ya sauke waɗancan hafsoshin sojojin ne saboda barazanar juyin mulki da ake ƙoƙarin yi masa a makonni 2 da suka gabata. Dukkanin sabbin hafsoshin tsaron dai, kamar yadda kuke gani, sun halarci wannan ganawa ta farko da suka haɗa da Chief of Defense Staff Lieutenant General Olufemi Oluyede, Chief of Army Staff Major General Waidi Shaibu, Chief of Naval Staff Rear Admiral I. Abbas, Chief of Air Staff Air Vice Marshal Aneke, sai kuma Chief of Defense Intelligence Major General Undiandeye.
Thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you.
Yes. Game da sallaman tsofin hafsoshin sojoji da ya kora kuwa, wata ƙura ce ta sake tasowa bisa lura da irin goma na arziki da aka yi musu. A cikin wata kunshin doka da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya sanya wa hannu a watan Disamban shekara ta 2024, an tanadar da wani tagomashi da kuma goma na arziki da za a sallami duk wani hafsan soja yayin da ya kammala aikinsa. A yanzu haka Christopher Musa za a sallame shi da waɗannan manyan kyaututtuka da suka haɗa da mota mai kariya daga harbi, wato bullet proof, wanda gwamnati za ta riƙa gyarawa tare da kuma sauya masa sabuwa dal a leda duk bayan shekara 4. Baya ga wannan, za a kuma ƙara masa da motar alfarma wadda take ƙirar Peugeot ko kuma makamanciyarta. Sannan za a bashi ma'aikata guda biyar, biyu masu dafa abinci, biyu dogarai da kuma ɗaya mai aikin lambu a gidansa. Sannan za a kula da lafiyarsa ko a cikin gidan Najeriya ko a waje har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Sa'annan yana da daman saka kakin sojoji, sa'annan kuma da ci gaba da riƙe bindiga har bayan ya rasu. Sa'annan kuma za a kuma ba shi direbobi guda uku tare da kuma sojoji karata wanda su ci gaba da masa hidima guda tara, kai da sauran abubuwan alkhairi da da a sallame shi. Wani dalili ya sa sauran sojoji suke ganin an mai da su saniyar ware yayin da ake sallaman manyan sojoji da irin wannan ɗimbin abin alkhairi, su kuwa akan bar su tagajan takajan, kamar yadda za ku ji a wannan rahoto na BBC Hausa.
Duk da shekarun da suka kwashe suna hidimta wa ƙasa. Hakan dai ya biyo bayan sanar da irin abubuwan da za a ba tsohon babban hafsan tsaro na da aka sauke, Janar Christopher Musa, tare da babban hafsan sojin sama Air Marshal Hassan Abubakar da babban hafsan sojin ruwa Vice Admiral Emmanuel Ogalla a matsayin ladan barin aiki. Ga Ahmad Kabo Idris da ƙarin bayani.
Bayanai dai sun nuna cewa kowanne daga cikin sojojin masu ritaya zai samu motar silke ɗaya ko wacce ta kai darajarta, kuma za a dinga kulawa da ita tare da maye ta da sabuwa bayan duk shekara 4, da kuma wata motar alfarma ƙirar Prado ko makamanciyarta. Akwai kuma damar riƙe kakin soji tare da ikon sanyawa a tarika, da kuma ba su masu yi musu hidima mutum biyar, biyu masu dafa abinci da dogarai guda biyu da kuma mai aikin lambu, da dakaru biyu masu mukamin lieutenant ko captain, da kuratan soji tara da direbobi uku da odili guda ɗaya. Ga damar riƙe bindigoginsu tare da dawo da su idan sun mutu, da kuma kula da lafiyarsu a ciki da wajen Najeriya. Wannan batu ya sanya tsaffin sojojin kokawa tare da ikirarin cewa ana nuna halin ko in kula da kuma bambanci a tsakanin manyan hafsoshin soji da ƙanana.
Ta ɓangaren walwala da biyan haƙƙoƙi, kamar yadda na zanta da wasu daga cikinsu.
Maganan gaskiya shine ba mu ji daɗi ba, kuma ba a yi mana adalci ba. Kuma wallahi yana cikin ɗaya abin da muke faɗa, kuma dalilin barin aikin ma kenan na yawancinmu. In gaya ma. In mutum bai kai zuciya nesa ba da Allah, mutum ba zai ɗauki makami ba ya shiga hanya ko kuma ya abin nan ba.
Sun ya galgala mana kuɗin mu, suna biyan mu tsugo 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 tsugo, gaba ɗaya kuɗin ya walakanta, mun rasa yadda za mu yanzu. Sun riga da sun rikita da halayen mu. Dan abin da ya rage mana a hannunsu su ba mu, har yanzu ba su ba mu ba. Yanzu wajen wata ɗaya da suka roƙe mu a gaban Ministry of Finance a Abuja da Allah mai haƙuri za su biya mu, har yau mun bar su da Allah. In za su ba mu kuɗin mu su ba mu, ba za su ba mu ba, akwai wata rayuwa bayan duniyar nan.
Sai dai a wata sanarwa da mai ba shugaban ƙasa shawara na musamman kan yaɗa labarai Sunday Dare ya fitar a ranar Juma'ar makon da ya gabata, ya ce a cewar kundin dokar aikin rundunar soji da shugaba Bola Tinubu ya rattabawa hannu a ranar 14 ga watan Disambar shekarar 2024, an tanadi wannan tagomashi ga hafsoshin da suka kai matsayin babban hafsan tsaro da shugabannin rundunar bayan ritaya. Na kuma tuntuɓi Abdulaziz Abdulaziz, ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaban ƙasar, ko me zai ce akan wannan batu.
Farko dai, wannan sallama da ake magana akan ta ba sabon abu ba ne ba. Tun kusan shekara guda ko kuma farkon wannan shekara shugaban ƙasa ya ba da amincewa ga wannan wato haƙƙi na ritaya ga manyan hafsoshin sojoji, kuma ba wai su kaɗai aka ƙoƙarin kyautata musu ba, su kansu ƙananan sojoji ɗin da sauran jami'an tsaron da suke rundunar sojan Najeriya. Idan an tuna, farkon shigowar wannan gwamnati tun a shekara ta 2023 a watan Oktoba, shugaban ƙasa ya ba da amincewar ware biyan kuɗi naira biliyan 18, wanda kuɗi ne na kota kwana na inshorar rai ga jami'an sojoji. Kuma wannan ƙorafi da suke yi, na tabbata ba zai faɗi a banza ba, kuma wanda saboda taɓa barin mutanen da suke sadaukar da rayukansu domin ƙasar nan ya zamana rayuwarsu ta shiga wani hali ko kuma a ce an danne musu haƙoƙinsu.
Rahotanni sun nunar da cewa da yiwuwar a samu sabbin jerin masu murabus a rundunar sojin bayan naɗin sabbin shugabannin. A daidai lokacin da wasu bayanai ke cewa akwai yiwuwar tsaffin sojin da ke korafin su gudanar da zanga-zanga a nan gaba.
Dama dai ƙananan sojoji sun jima da ƙorafin cewa kura ce da ke shan bugu, alhalin kuwa gardi na karɓan kuɗi. Ma'ana dai su ne suke aiwatar da mafi yawa daga cikin aiki, kuma su ne ake kai su dazuka yayin da suke yaƙi da 'yan ta'adda, inda suke saka rayukansu cikin haɗari. Amma a lokuta da dama har ta alawus alawus na aikinsu ba a ba su, ko kuma akan yi jinkiri kafin ya isa hannunsu.